Ya lalata man ɗiya, ya bi ta gaba ta bayanta, ya sa mata zakari ne ta bayanta, duk ya bata mata wando da maniyi ne. To tunda an hirgita ni, an ce mana bai sa ma hannu in ban kashe kyau ba, bai sa ma hannu. Duk ban
Idan na fahimce ki kenan, barazana aka yi miki tare da tayar miki da hankali da nuna cewa akwai wani abu zai iya faruwa rashin jaye shi wannan case ɗin.
Eh.
Duk da cewa fyaɗe ba sabuwar al'ada ba ce a ƙasar Hausa, sai dai yi ma ƙananan 'yan mata fyaɗe baƙuwar al'ada ce a ƙasar Hausa, musamman idan aka diba wasu ba su ma cancanci a ce a ga wani abu a jikinsu ba a masu fyaɗen ba. Wanda a baya-bayan nan akan samu wasu daga cikin 'yan mata waɗanda akan yi masu fyaɗe, ko in ce ƙananan yara waɗanda aka yi masu fyaɗe, wasu ma har a ta bayansu. Wannan yarinya 'yar kimanin shekara 8, mahaifiyarta ta kula da cewa lalle 'yarta ba ta cikin hayyacinta, yayin da ta tambaye ta, sai ta bayyana mata cewa wani ne maƙocinsu ya yi mata fyaɗe ta bayanta. Ga dai cikakken yadda ta kawo wannan rahoto a hukumar Human Rights, inda ta nemi a nemo mata haƙƙinta, inda har ta bayyana cewa an yi yunƙurin cewa a rufe mata baki don kar ta bayyana irin halin da 'yarta take ciki. Ga dai cikakken yadda ta yi muna bayani a ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Allahumma ajirni fi musibatin wa alifni khairan minha. Wannan mata da kuke gani da 'yarta, wani ibtila'i ne ya faɗa musu na fyaɗe, wanda aka yi ma yarinyar fyaɗe 'yar shekara kimanin shekara 8. A halin yanzu za ku ji daga bakinta domin jin yadda ita matsalar ta kasance. Za mu so ki gabatar mana da sunanki, ya sunanki?
Halimatu Muhammadu.
Halimatu Muhammadu.
Eh.
Daga ina?
Daga Madidin Kware, masallacin Juma'a.
Daga?
Madidin Kware, masallacin Juma'a.
Cikin wace ƙaramar hukuma kenan?
Cikin ƙaramar hukumar Madawaki.
Madawaki?
Eh.
Wani gari, wace local government?
Local government Gusau.
Nan cikin garin Gusau kenan.
Eh.
Wato wata shiya kenan a cikin garin Gusau.
Eh.
Me ke tafe da ke a wannan hukuma yau?
Wani bawa ya lalata man ɗiya, ya bi ta gaba ta bayanta, ya sa mata zakari ne ta bayanta, duk ya bata mata wando da maniyi ne.
To kimanin wani lokaci ne matsalar ta faru?
Kimanin ƙarfe 8 na sahi.
Abin ya kai tsawon wani lokaci, kwana nawa yanzu?
Ran Juma'a an kai, yau kwana 3.
Kwana 3 kenan yau.
Eh.
To kin yi yunkurin wani ɗaukan mataki lokacin da abin ya faru?
Eh.
Na sanar da hukuma?
Eh, na tai dai lokacin da an kai abin, ni tai ni kai ma Baba Dauda. Ni kai ma Baba Dauda wandon nata da maniyin, sai ya ce mani in bari. Sai ni zo ni ƙyale shi, ni tai ni aje wandon da rana tai, ni kuma ni wanke maniyin. Sannan da sahiya ta waye, ni kuma ni tafi, sai ni ishe shi cikin gida na yi, ɗaki na yi. Ni tai ni mai magana.
Ok, magidanci ne kenan?
Magidanci ne, ɗakin da ya yi aikin.
Mata nan yana da mata kenan?
Bai da mata, mata ta ta rasu yau tsawon shekara guda.
To laka yana da ɗaya?
Yana da ɗiya, ɗiya huɗu, biyu sun rasu, biyu annan.
Ok, ɗayan shi huɗu.
Eh.
Biyu ɗin da a tare da shi mata ne ko maza?
Mace guda, namiji guda.
Ehen, sai me ya faru kuma?
Ni te ni ishe da ni ishe shi, sai ni mashi magana.
Na'am.
Sai ya ce mani ladda nake da shi wani abu ya taɓa shiga tsakaninmu da shi?
Na'am.
Ni ce a'a. To ai yanzu wani abu ya shiga tsakaninmu da ni da kai.
Na'am.
Saboda yanzu to mi yan mani? Ni ce saboda kana son ka lalata ma lalata man yarinya.
Na'am.
Tunda yanzu ga ya ka sa mata gindaka ta gaba ta bayanta.
Na'am.
Ya ce ƙarya naka, ni ce wallahi daga sai tun na haɗa ma Baba Dauda.
Na'am.
Na gwada mai, sai ta ishe Baba Dauda ɗin.
Na'am.
To ban san yadda sun kayo da shi ba.
To bayan haka hukuma, wace hukuma kika je kika kai ƙara misali?
Sai ya zo yana ƙoƙarin buguna.
Na'am.
Ana riƙa ta yana buguna, suna haɗin ya ƙara ta, suna haɗin ya bani kashi.
Na'am.
Ni kuma kahin ya ƙara ta, ni kuma ni kawo ƙara ta yi. To ban san suna ga wurin ba.
To kin je wata hukuma, kin je wurin 'yan sanda ko wata hukuma ta wadda ka kwata haƙƙin al'umma domin ganin cewa an ɗau kwata miki haƙƙin?
Da dai ni zo nan, da dai ni zo nan Umar ha Umar ne aka Human rights.
Human right kenan.
Sun ka iza masallacin Umar Kano ma. Da masallacin Umar Kano ma sun ka iza mu santara. Da mun ka tai santara.
Wato CID kenan.
Eh, an kai man tambayoyi.
Area command.
Da ni te can an kaman tambayoyi, sai an ka ce ban zo da ɗiya ba, ni ce i ban zo da ɗiyar ba. An ka ce ina wando, ni ce na wanke wando. An ka ce ina da shedu, ni ce i ina da shedu. Lokacin da an kai ta zo ta kama ƙauna yatta ta gani, ta ce ta kai ma innarta. Da ta zo ta kawo mani, ni kun tahi jiki na rawa. Ni wurin Baba Dawuda ni gwada mashi, sai ya ce mani in bari. To ni kuma sai ni zo ni kawo matan gidan, ni ce kowa ya gani, ya ce i, sun ka ce i, ana ta tasalima kowa ya gani. To ni na azaye magana. To ban saura shi kuma bai mai kamar da waiwayan magana ba, da yi zai yi bai yi Allahu a'lamu. Bai mai kamar da wai ba, ni kuma ni ta ishi cikin ɗaki ne inda ya mata wannan ɗabi'a. Ni kuma muka tai can mun ka yi haɗa da shi ta birkice ke mana mun ka hito. Sai waɗansu suna cewa yana ɓaci na har da zungura ta yayi. Sai waɗansu suna cewa ya ƙara ta, waɗansu suna cewa ya bani kashi. Ni kuma kafin ya ƙara ta ni zo ni kawo shi.
To lokacin da kika kawo ita wannan ƙara a wannan hukuma, wane yunƙuri ita hukuma ta yi?
Yunƙurin hukumar ta yi su da ce.
Ina suka kai kes ɗin naki? Kotu suka kai koko wani wuri daban?
Kes ɗin da ni kawo na suna kai ma masallacin Umar Kano ma sai sun can an ka iza mu santara.
Central Police Station.
Eh, sai aka
Wagga ta nan wurin Investment House da ke nan garin Gusau.
Wagga tana i.
To ma'ana yanzu to da aka je wurin 'yan sandan, su 'yan sandan ya suka yi da ke? Ba su kamo shi ba ko ba su ɗauki wani mataki ba?
Yan sanda da ni ta yadda da mun ka tai da wanga bawan Allah Hassan ya kwakwada masu. Sun ka zo sun kai man tambayoyi ni faɗa masu. Sai dai ya buga wani waya nan take zuwa la'asar, bayan la'asar sai ga an iso da shi. Shi wanda ya kamo shi sai yana tambaya ta yi. Yana ce mashi, ka san da mata ta yi ƙararka? Ya ce to ai ko da ba ta yi ƙarata ba ni ƙarar ta zan yi saboda ta man ƙazahi. To shi kuma sai wani mutumin sai ya kira ni ya tambaye ni, ya ce mana ana ce mashi ni aka ce mai ɗan
Shi wane ne? Ɗan sanda ne ko To ci gaba da bayanin da
A, ni ban san wani iri ba ne. Sai yana ce mani mini amuhari na da waggaɗiya, mi amuhari na da shi. Sai ni ce ya sila ya bi ta bayanta ya sa mata zakari nai ta zo man da wandon ta don maniyi. To da ni ta ni magana ni kai ma Baba Dauda magana, sai ya ce mani yan aji. Ni kuma da na aji sahiya ta waya asibiti amma man da waiwayan komi ba. Ni kuma mun ni ten ishi ɗaki nai, sai mun ka rikice mun ka taɗa da shi, sai ni taho ni kai shi nan, sai ya ce mashi to kai ka jiya kai da ka faɗa mani yadda ta faɗa man kai ba haka nan ka faɗa man ba.
Su yanzu 'yan sanda misali yanzu ba su ɗauki wani mataki ba kenan?
Ce ma yanzu abin da sun ka ce man su can gida da ni ta.
'Yan sanda muke magana, ba su ɗauki wani mataki ba kenan?
To tun da su can an ce a kashe kes, sai sun te gida su ɗauki matakin za su ɗauko, aiko su masu gari ne.
Wato ma'ana magana ita 'yan sanda ba su ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki ba dangane da matsalar.
Shi wannan mutumin sai ya ce mani ni ce a kashe kes, ni ce ni ce a kashe kes. Da yake tun ran Lahadi sun zo na ce sun zo da cewa na ce a kashe kes. Da ni ta sai ya ce ni na ce a kashe kes, ni ce mashi i ni ce a kashe kes. To yanzu sai ya sa.
To ke kika kashe kes ɗin kenan a taƙaice?
Wata mata. To tun da an hirgita ni an ce mani bai sa ma hannu in ban kashe kes ba, bai sa ma hannu. Duk ban
Idan na fahimce ki kenan, barazana aka yi miki tare da ta miki da hankali da nuna cewa akwai wani abu zai iya faruwa rashin jaye shi wannan kes ɗin.
Eh, sai ya san da wata mata Sadiya sai an kai ta asibiti. Ni ce ni ko na kashe kes sai an auna man yarinya ta. Sai suka ce sai dai a zo gida. Sai dai a zo gidan ai binciken yarinya. Na ce in an zo gida ba a binciken yarinyar nan. In kuma ba a binciken ta ba an cuta, an yaudara, an ci amana ta. To da yake mun riga mun yi haka da yan santarai, na ce sai an ko ya zo ne sai an bincika man yarinya ta. Daga zuwa mu sai dai ya gama da wata mata ma'aikaciyar wurin Sariya, sai muka asibitin Farida.
To masha Allah.
Sai muka ce an ka bincika ta, an ka auna ta, ta ce tabbai ya bi ta, sai tabbaka nan magani.